Wannan shine sallar gawar Janar Muhammadu Buhari, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana yadda za a yi sallar gawa. To bacin an idar da sallar gawar kuma za a kai shi makwancinsa inda yake cikin gidansa. Ku kalli bidiyon, gashi nan.
Mun zo ne da umarnin shugaban kasa, President Bola Ahmed Tinubu, mu mika gaisuwanmu mai addu'a ga ubanmu, kakanmu, wanda ya riga mu gidan gaskiya. Allah ya sa ya huta, Allah ya ba shi aljanna Firdaus. Mu da muka rage, Allah ya sa mu cika da imani. I'm here at the behest
To wannan shine yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya tanada yadda za a yi sallar gawa. Bacin an yi sallar gawar, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya shafe laifukansa. Da wannan dama nake so in miƙa ta'aziyata da dukkanin ɗaukakin al'ummar Najeriya. Allah ya masa rahama, da kuma iyalinsa da kuma makusantansa duka, ina musu ta'aziyya irin ta addinin Musulunci. Allah isa bakin wahala kenan. Idan tamu ta zo, Allah isa mu cika da imani, mu tashi da imani. Dukkan mai rai matacce ne, kuma dukkan mai rai ina neman afuwar Allah ne, domin tara muke ba mu cika 10 ba. Don haka muna neman mu ma Allah ya mana afuwa da dukkanin irin kurakuran da muka tafka sabida Annabi Muhammadu. Allah ka saita mana al'amura sabida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Labaru kamar yadda suka zo muna yanzu yanzu bisa ga Info CNSP. Akwai sabbin ambasadurka shidda da suka kwankwaso ƙofa a cikin ƙasarmu mai albarka, ƙasa ta Nijar. Waɗansu suna cewa ƙasar Nijar matalauciya, waɗansu na cewa ƙasar Nijar an yi juyin mulki, kowa ya hita daga cikin ƙasar Nijar. To sai muka ga sabbin ambasadurka suna ta kwankwaso ƙofa a cikin ƙasar mu ta Nijar, ƙasa mai albarka. Na farko akwai Muhammadu Sar, shine na ƙasar Senegal, sabon ambasadar da ya shigo a cikin ƙasar mu ta Nijar. Sannan na biyu akwai Roberto Orlando na ƙasa Orlando na ƙasar Italy. Sannan na uku akwai Bazibamo Christophe na ƙasar Rwanda. Sannan kuma akwai na huɗu shine Monir Jomni na Tunisia. Sannan kuma akwai Patrick Egloff na ƙasa Swiss. Sannan kuma akwai Edouard Nduwimana, shi na ƙasar Burundi ne. Su ne ambasadar shidda wanda suka zo cikin ƙasarmu ta Nijar, ƙasa mai albarka. Wannan muna alfahari da wannan ƙasa tamu mai albarka. Ambasadar shidda wanda suka zo cikin ƙasarmu ta Nijar. ‘Yan uwa, ku watsa wannan labari, yana da daɗi. Allah ya tsare mu da shugaban ƙasarmu mai albarka na ƙasarmu ta Nijar, General d'Armée Abdurrahman Tchiani, da duka makarabai na Nijar duka na CNSP, maluman masu addu'o'i ko da yaushe domin ƙasar Nijar ta zamna lafiya, ta tashi lafiya. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasar mu. Amin ya hayyu ya qayyum. To wannan labari ya kamata labari mai daɗi a ce, ba dole sai a ce sai a ventar za a wallafa ma 'yan Nijar labari ba. Télé Sahel, duk abu iya faru ku wallafa shi. Akwai abin da 'yan an same shi a wallafa shi yadda 'yan ƙasa za su gani, amma wannan labari za a wallafa shi da Hausa kila sai gobe. 'Yan uwa, Allah ya samu dace. Amin ya hayyu ya qayyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jiya ne ƙasar Faransa ta yi sallah na daga samun incin kura Alman daga cikin ƙasarta. Wanda abin da zai yi magana akan wannan bidiyo shine wani zai ce to mi yadda mu da sallar France ko wani abu. Na farko, ƙasar France ta ba mutane mamaki a idanun duniya. Shine na cewa ƙasar France tana kashe 30 miliyar Bisa ga budget na abin da shahi haraka makamai, na harakokin makamai na ƙasar France, ana kashewa bisa défense, bisa ga harkar makamai, ƙera makamai da harkar soji. France tana kashe 30 milliards d'euros. To yanzu bisa ga France ta ce yanzu ita duniya ta ga ta tafi ta barta. Ta ce surtout ƙasar Rasha tana menace ƙin ƙasar Europe, tana menace ƙin Europe da sauransu. France ta ce za ta sawa 100 milliards d'euros bisa ga budget na harkar équipement, abin da ya shahi harkar soji, harkar défense. Ta ce za su ƙera makamai daga yanzu zuwa shekara mai zawa, zuwa shekaru masu zakwa, wadda za ta zama ƙasa mahi ƙera makamai a cikin ƙasashen Europe baki ɗaya. Wadda har duniya ta yi alfahari da cewa ƙasar France tana ƙera mayya-mayyan makamai, kuma ƙasar France za ta ƙera makamai a kan ta gano da cewa sun zamna su yi kwana, ƙasar France da ƙasar Rasha da ita da ƙasashe kamar su Chine sun shiga gaba gare ta da wajen harkar makamai na zamani. Wannan shi yasa nake son in ja hankalin 'yan uwa kuma in ja hankalin shugabanninmu na ƙasashenmu na Afirka. Duk wata ƙasa da take da makamai, to ana tsoronta a duniya. Kenan wannan kira ne nake ga pays AES, Général d'armée Abdourahamane Tiani da Général d'armée Assimi Goïta da le capitaine Ibrahim Traoré du Burkina Faso. Makamai a cikin ƙasa shine hujjar da take kare ƙasa. Duk ƙasar da bata da makamai, to za a yi mata barazana, za a yi mata barazana duk yadda aka ga dama. Yau Afirka da muna da makamai, wallahi babu wata ƙasa ta duniya wadda za ta yi muna barazana. Ku diba Iran. Iran dibin ta ake yi ƙaramar ƙasa, amma sai da ta taɓi ƙasar Israel sai a gane a Iran ƙin nan ba ƙaramar ƙasa ba ce ba. To dan ka kiran da muke yi ga shugabanninmu, ku ƙarfafa harkar soji a cikin ƙasashenmu, ku sa makamai a cikin ƙasashenmu, ku ƙera makamai. Muna da abubuwan da ake ƙera makamai, abin da ya shahi uranium da sauransu da ƙarhe, muna da shi a cikin ƙasarmu ta Nijar. Ya kamata ƙasashenmu mu ƙarfafa makamai, mu ƙarfafa makamai a cikin ƙasarmu, sannan mu ba sojojinmu makamai na zamani wanda za a yi tsoronsu ko ina a cikin ƙasashen Afirka. Wannan shine na kawo wannan misali ne bisa ƙasar France. France ta ce ta yi da ta sani da tabbar ƙera mayya mai makamai har aka shiga baya gare ta. To wannan misali ne gare mu ƙasashen Afirka. Yau in kuka diba ƙasashenmu na Afirka, ba mu da wani makami irin wanda yake cewa zai kakkaɓo wasu mayya-mayyan jirage, zai kakkaɓo wasu missile idan an aiko mana cikin ƙasashenmu na Afirka. Wannan kira ne ka yi ga shugaban ƙasa zaɓen Allah, Général d'armée Abdourahamane Tiani, da irin jan ƙoƙarin da kuke yi. Allah subhanahu wata'ala, Allah ya ƙarfafa, Allah ya ɗauka ƙasar mu ta Nijar. Ku ba da himma akan makamai, ku ba da himma akan harkokin makamai na zamani a cikin ƙasar mu ta Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.